Kashe ai karuwa zai.
Ta yaya wannan abu da ake, wasu ma suna ba suna wai da badakala, wasu na ganin kamar da niyya aka ko da gayya ko kuma sai da ya shigo aka gane. Ta ake ganin zai shafi tattalin arzikin musamman arewacin Najeriya, wanda shine maudu'in mu na wannan makon? Ta yaya shin wannan gurɓataccen man fetur da aka shigo da shi, wasu suka sha wasu kuma ba su sha ba, zai shafi tattalin arzikin ku kanku 'yan kasuwa masu sai da man fetur da kuma waɗanda suke sha daga wajen ku?
To, na farko dai kaga tun daga inda aka dakatar da sai da man rumbuna, kaga motocinmu sun ɗauko asara na farko ma dai tukunna da yanda ya shafe mu, tsoratar da abokan hulɗa. Wannan shine babban wannan. Mutum zai shiga gidan mai an sama fargaba.
Shi wanda zai sha.
Wanda zai sha. Na farko kaga ba ƙaramin asara ba ce mu gare mu 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa wannan ya sani so ake buƙatar ka mai siye ya zo ya ji daɗi don gobe ya dawo. Kuma kai ya zo cikin aminci da annashuwa, a yi dariya, a yi wasa, a tafi. To in ya zo yana fargaba, to wannan ba ƙaramin abin da ban ji daɗinsa ba. Na biyu, motocin mu kaga an dakatar da su tun daga can wanda suka ɗauko, wanda mu a harkar mu ba ta buƙatar tsayawa. Domin idan ka tsaya akwai mutane da yawa da za su tsaya. Yanzu da kake magana a arewacin Najeriya, na ce duk Najeriya ba wanda ya kai mu ɗaukan yawan ma'aikata A gidajen mai.
a gidajen mai.
To ko daga nan zuwa gidanka, gidan mai nawa za ka tarar? Akwai ma'aikatan safe, akwai na rana, akwai na dare. Sannan kuma shi wannan man da kake gani, wanda suke zuwa suke cin abinci a kusa da shi, ba ka san adadinsu ba. To kaga ba ƙaramin asara ba ce an ce gidan man da aka sauke an rufe. Asara ce babba ga mutanen yankin, manoma ne. Ga misali a Kura aka samu matsala irin wannan, to ta ɗauro sai ya zo Ɗan Hassan ko ya je Garin Malam zai je ya siyo. Kaga daga harka ce ta tattalin arziki da aka yi wannan. Saboda haka mu mun cutu da yawa ta ɓangaren yadda motocin mu aka dakatar mana da gidajen man muka dakata har aka nemo wannan. Saboda haka a maganar tattalin arziki mu ne muka taɓo. To kuma ba ma mu ba, har wanda yake amfani da shi. Yanzu misali direba sai ya sha ya samu matsala, a ran nan aikin dai babu shi. Asara ko samu? Asara ce.
An yi asara na.
Saboda haka shi yasa tun farko muka fito ma muka ba kwastomomin mu haƙuri, muka ce da Allah su yi haƙuri, wannan abin ibtila'i.